Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku ji wato Alhaji Atiku Abubakar da shi da wato Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, sun ziyarci wato shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya, wato Alhaji Muhammadu Buhari, da suka ziyarce shi a gidansa na Kaduna. Shin sun je tattaunawa ne da kuma wato bangajiya, inda har suka tsaya suka yi sallah a masallaci, wato babban masallaci na garin Kaduna, inda shi Muhammadu Buhari ya fito ya raka su. Shin wannan haɗakan da suka yi, ana zargin cewa Buhari fa zai iya juyawa APC baya idan abu ya kai makura ya kuma kai ƙarshe. Hakan ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda mutane suke ta zance akan cewa Buhari fa na shirin cewa idan abu ya kai ga ƙarshe zai iya komawa fatin SDP. Shin mutane ku yi shiri, sannan kuma ku shirya wajen kada ƙuri'unku game da yanayin talauci da ake ciki da kuma wato rashin tsaro da kuma wato rashin zaman lafiya a ƙasa. Shin idan Buhari ya koma wato wannan fati ta SDP, shin za ku bi sa ko kuma za ku tsaya APC masoyan Buhari? To fatanmu Allah ya ci gaba da ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Allah duk mai ƙoƙarin shirin tarwatsa ƙasarmu, Allah kar ya ba shi sa'a.
Wa alaikum salam, Mr. President. Barkanmu, barka da Juma'a. Barka da sallah.
Come back, come back, come back, come back.
Mu je mota, mu je mota.